Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafin mai suna Ta Fita Zakka. Wallafar Jamila Umar Janaf. Fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri ɗauke da sabon wannan littafi. Jigawa State, Zango Street, ranar Juma'a da ƙarfe 5:30. Ta cikin gate ɗin ta fara leƙowa, so take ta gani ko da wani a harabar gidan, duk da ta san ba lallai ta samu gilmawar wani ba yau Juma'a. Kuma a daidai wannan lokaci, duka mazan, yara da manya suna masallaci, inda Baba Malam ke musu karatun yamma. Matan kuma kowacce tana cikin gida a irin wannan ranaku na Alhamis da Juma'a. Suke samun damar taimakawa iyayen nasu, tunda ranakun makaranta ba sa samun lokaci, da sun dawo makarantar boko abinci kaɗai suke ci sai sallah da haramar tafiya Islamiyya. In suka dawo kuma dare ya yi sai sallar magariba, sai zama yin karatu tsakanin magariba da isha. Sannan in an gama sallar isha kowa zai yi aikin makarantarsa ko kuma wankin kayan makaranta ko guga da sauran aiki. Ƙarfe 10 na dare kowa yake neman makwancinsa saboda kada a makara a sallar asuba da shirin makaranta. Ba a tashin mutum sau biyu, sau ɗaya, na biyun kuwa da duka ne zai tashe shi. Wannan doka ce ga duk wanda ya san ɗaya daga cikin dokokin gida Baba Malam da Baba Sa'idu. Hankalinta ta dawo da shi tana ƙare ma anguwan nasu kallo, shiru ba wani hayaniya ta mutane. Yara duk suna gida, manya kuma suna wajen aikinsu. Ƙofar wani masallaci take hanga daga inda take tsaye. Fuska ta yamutsa ganin takalma nan burjik ƙofar haɗaɗɗen masallaci mai kama da aljannar duniya. Dama ta san yau dole ne akwai karatun yamma, shi yasa bata yarda ta biyo ta gaban masallacin ba. Ta yanko hanya, duk da nisanta ta gwammace nisan da haɗuwa da zaluman da ke cikin masallacin nan. Yau su yi banɗashenta kamar yadda suka saba. Ƙaramin tsaki ta ja tana gyara zaman baƙar jakar bayanta da ke maƙale a bayanta, wacce ta sagala hannu ɗaya hannun kuma ta sake shi. Yarinya ce wacce a shekaru aƙalla ba za ta gaza shekaru 15 a duniya ba. Doguwa ce wankan tarwaɗa mai ɗauke da wasu manyan idanuwa da doguwar fuska. Kallon farko za ka yi mata a yadda take motsa baki, za ka san tana da surutu da tsiwa. Sanye take da kayan makaranta na wando mai ruwan kuka da farar riga sai farin hijabi da farin ɗankwali. Ƙafarta cikin takalmin makaranta na kamba samfuri na mata da safa. A kallon farko in kai mata za ka fahimci yadda ta jigata, tun daga yadda fuskarta duk ta koɗe, bakinta ya bushe, yadda kuma take tsaye bakin ƙaramin gate ɗin gidansu mai kalar brown, za ka san tana tantamar shiga gidan ne ko kuma tana tsoron ta tarar da wani da ba ta so a cikin gidan. Ita kaɗai ta ja tsaki kamar tsaka a fili ta furta, "Ni ba tsoron shiga gidan nake ba, ni Amina. Amini ne, ni tsoron uban wa zan ji? Kwakwazo ne ba na so da hayaniya. Uwa uba ba na son yaya ta fito ta ganni, ita kaɗai ce nake guje ma rigimarta." Ta faɗa lokaci ɗaya tana sosa giranta a cikin ranta tana tunanin ko ta je gidan su Hanne ne. Da sauri ta ce, "Kai, ba ma za ni ba, saboda wannan uwar 'yar saka idon Yaya Abida." Ta faɗa lokaci ɗaya tana kallon wani makeken gate ɗin daga gaba da gidansu kaɗan, wanda jikin ginin su ɗaya yake da wannan ƙayataccen masallacin. Da na ga kaina na ga an saka mai suna da wani launi fenti da Larabci cikin sha'awa da burgewa, Sheikh Yunus Abdulrahman Bazanga. Sannan abin mamaki, gaba ɗaya daga gidan da take tsaye har wanda take kallo mai haɗe da masallacin duka suna layi ɗaya ne, juna jikin juna, fenti ɗaya, komai iri ɗaya. Haka gate ɗin ma da ƙofofi, kamar duka gidan gidan mutum ɗaya ne, saboda babu abin da ya bambanta illa mai jikin masallacin ya fi girma da ƙawatuwa, saɓanin wanda Amina ke tsaye a wajen yake ƙarami, sannan bai kai wancan abubuwan more rayuwa ba daga ginin ba, amma bayan komai da komai iri ɗaya ne, babu abin da ya bambanta su. Ta gama tunani ba ta da wata manufa yanzu banda ta yi shahada ta kutsa kai cikin gidan. Haka kuwa aka yi, da ƙarfin gwiwarta ta tura ƙofar gate ɗin ta shiga gidan. Maimakon na hangi wancan gidan sai na fahimci daga ciki katanga ta raba tsakanin gidajen. Motar da ya ce a harabar gidan wata Siyana ce, motar da ake kai su makaranta ce. Wani lokacin in waccan babbar maka folin ɗin ba ta da lafiya ko kuma wani abu ya faru, daman ko Aba bai cika fakin ɗin motarsa a nan ba. Yawanci ya fi ajiye ta a harabar gidan Baba Malam saboda yawancin saukarsa sai ya fara isa can kafin ya iso nan. Ko Yaya Jafar bai cika ajiye motar a nan ba. Komai sun saba gudanar da shi ɓangaren Baba Malam ɗin da ya zame musu tamkar wani bango abin jingina da alfaharinsu.
Wani ƙofa na ga ta shiga mai ɗauke da dogon corridor da ya ji interlock ko ina, yana ɗauke da ɗakuna huɗu a jere suna kulle da ƙofofi. Daga gani ɗakuna ne na mazan gidan ko baƙi idan hakan ta kama. Kafin ga ta ƙara yin wata ƙofa, da ƙarfin gwiwarta ta tura ƙofar ta shiga. Sallamar ma a ciki ta yi, ba kowa tsakar gidan nasu wanda ba mai faɗi ba ne sosai. Daga gefenta kuma ta hangi Hamida tana gaban famfo, botiki ne a gabanta, tana wanke kayan makarantarta. Daga can yamma kuma kicin ne babba, daga ganin yanayinsa za ka fahimci haka. Sai daga can hannun hagunta kuma toilet ne guda huɗu na waje, biyu na wanka, biyu na larura. Sannan daga gabas ɗinta kuma jerin ɗakuna ne guda huɗu, ɗaya yana nesa da uku wanda ke rufe, ɗakin Abba kenan mai ɗauke da ciki da falo. Sai ɗayan kuma ƙaton ɗaki ne mai ɗauke da falo kaɗai, amma babba ne, tun zamanin su Yaya Jalila a ɗakin kowa ke cin yayinsa kafin aure ya ɗaga su har zuwa yanzu da su ma suka tasa suna cin nasu lokacin. Sannan ɗaki ne na gaba kuma ɗakin mamanmu ne mai ɗauke da ciki da falo da bayi. Sai ɗakin ƙurya kuma ɗakin yaya ce, shi ma kamar na mamanmu haka yake. Daga bakin ɗakuna an yi rumfa babba wadda ya ba da inuwa sosai. Daga gaban rumfar kuma akwai ƙatuwar bishiyar umbrella. Ko'ina a gidan yana tsaftace, duk da interlock ne a duk tsakar gidan, amma bai hana ka gansa ƙal ba. Ta tabbata Hamida ta yi aikinta kenan, saura ita. Daga can kuma wajen bayika igiya ce doguwa cike da shanya irin kayan makaranta da ke jikinta. Cikin lokaci kaɗan ta gama nazarin tsakar gidan, ajiyar rai ta saki. Yaya ba ta tsakar gidan, tana ɗakinta. Bari ta lallaɓa ta shiga ɗakin su ta sauke gajiyarta kafin ta fara amsa ƙorafin da kwakwazon 'yan gidan nan a kanta da kullum baya ƙarewa. Ƙara haɗa ranta ta yi saboda ba ta so wani ya mata magana ma a yanayin da take ciki. Ita Zainab Isa za ta raina ma hankali? Ta san ta ba ta shiri da maƙaryaci mara cika alƙawari. Ba ta da mutunci in aka shiga harkanta. Ta san ba ta da kuɗi, rana ita yau a makaranta ta ari kuɗin break ɗinta. Rana haka ta dawo makaranta ko biyar bata kashe ba. Tana ganin Hamida na kashe kuɗi, ita kam ko oho. Haka take, duk da ƙarancin shekarunta ba ta so ka roƙe ta abin da take da shi bata baka ba. Zainab Isa kuɗin mashin ɗinsu na ranar da za su koma gida aka sace a cikin jaka. Ita da ƙannenta suke zuwa makaranta wata Unity School da ke cikin gari ne. Ta ji tausayinta ya sa ta ara mata kuɗin hannunta ₦50. Ta haɗa da na hannunta da niyyar ranar Juma'a za ta kawo mata kuɗinta. Amina tana girmama alƙawari, mai saɓa shi kuma ba ta shiri da shi. Yau Zainab Isa ba ta zo makaranta ba. Ita kuma ana tashi tana ganin direban su Malam Idi ya zo ɗaukan su, ta ɓoye tana ganin su Hamida da Jawad suna ta neman ta. Ya Shamsu na ta muzurai. Ta sulale ta yi amfani da kuɗin break ɗinta da bata kashe ba ta hau mashin. Ta je gidansu Zainab Isa, ai ta san gidan saboda sun taɓa zuwa gaishe ta ita da 'yan ajinsu lokacin da ta ƙone da ruwan zafi. Sai dai kash, tana zuwa ta iske gidansu a kulle. Wani yaro ta haɗu da shi nan waje ke faɗa mata Zainab ba sa nan, sun tafi garinsu Zaria yau da safe. Ranta ya ɓaci, ta ciji yatsa ta ƙudiri a ranta sai ta gudunduma wa Zainab rashin mutunci. Ba ta da ko asi a hannunta, ya sa ta tako a ƙafarta tunda unguwarsu Zainab Haɗeja Road ne har unguwarsu Zango Street. Ga yunwa, ga kishi, ga ba sallah ba salati, iya wannan kaɗai ya ishe ta. Ba ta son kuma a dame ta da wata magana. Ko ɓarin da Hamida take bata kalla ba, duk da tun shigowarta ta saki abin da take ta miƙe tana kallon ta cikin mamakin ƙarfin halin Amina. Sai da ta ga ta wuce ta za ta shiga ɗakin su yasa ta ce, "Ke kam Amina, ina kika je? An tashi makaranta muna ta neman ki ba mu gan ki ba. Anya Amina ba kya gudun magana? Kullum Aba da Yaya magana suke a kanki. Na ga haka ma ƙara miki daɗi yake yi." Amina tana jin ta ba ta so ta waigo saboda ba za ta yi mata kyau ba daga ita har Hamida. Tsakaninta da ita wata 3 cur, kamar bata girme ta ba. In na samanta sun mata magana ta riga musu, Hamida bata isa ba. Ganin ta tsaya tanka ta za ta ƙara ɓata lokaci yasa ta ƙara sauri ta saka hannu kenan daga labulen ɗakin su. Ta ji Hamida na faɗin, "Tukunna ma ina kika je?" Ranta ya ƙara ɓaci, ga gajiya ga yunwa ga kuma wani banzan kallo da ya Zulaihat da ya Zinatu da ke cikin ɗakin kowacce kan gadonta na katako kamar na 'yan bodin suke jifanta da shi. Ta kasa gaba ta kasa baya. Kamar daga sama ta ji ya Zulaihat na faɗin, "Ki shigo ki faɗa mana gidan uban wa kika je bayan an tashi makaranta." Bata gama rufe baki ba yaya Zinatu ta ɗauka da faɗin, "Ke ma kin san ba za ta taɓa faɗa ba wannan mai taurin kan tsiya. Duka ne kaɗai yaren da ta sani, kuma yau sai kin da ku. Domin ba daɗewa ya Jafar ya zo. Ya tambaye ki muka faɗa mai gaskiya, shi da ya Nasir suka shigo. Kuma yadda suka fita yau in suka kama dukanki na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Sakarya mara tunani." Ta ƙarashe faɗa tana hararta.
Kafin ta saki tsaki ta ci gaba da duba littafin Turancin da ke gabanta. Fuskar ta kaf irin na Hamida ne, sai dai Amina ta fi su haske, amma har Zulaihat ɗin suna kama ta jini. Ita Amina manyan ido ta fi su da rashin jiki. Har duhu Amina take gani saboda yunwa da gajiya ga ɓacin rai. Ba ta so ta shiga cikin ɗakin su ci gaba da yaɓa mata magana. Ta san sai ta tanka su kuma ba su da imani, taruwa za su je za su dake ta. Ta san ba mai cetonta sai mamanmu. In ta yaya ne su kashe ta. Ita kuma ba ta iya shiru da bakinta, wanda ya faɗa mata 10 sai ta faɗa mai 20. Shawarar canza ɗaki ta yi, ta yi niyyar shigewa ɗakin mamanmu. Ta saki labulen ɗakin su tana faɗin, duka ai baya kisa, da yana kisa da ko ɓurɓushin Amina ba za a samu ba. Kuma ni ba sakarya ba ce, ehe. Ta faɗa tana ƙunƙuni. Zulaihat da ke ɗakin ta ce, me kika ce? Eh, me kike cewa ne? Zainatu ta ce, wallahi zagin ki ta yi. Ta faɗa cikin takaicin yadda Amina take so ta zame musu ciwon kai a cikin gidan. Ko Abba ba ta ce Amina na jin tsoronsa ba. Zinatu ta yi salati, ta yi fatali da zanen da take yi wanda biology teacher ɗinsu ya ba su. Doguwar riga ce a jikinta ta fice tana faɗin, ki bar ta bakinta zan fasa wallahi. Za ta san da wa take ma rashin kunya. Tana daga kwance ta ce, ki dirji bakin gudun raini, amma na san ko kin ga bakin Amina ba zai taɓa mutuwa ba. Ta faɗa lokaci ɗaya tana girgiza kai, a ranta tana faɗin Allah ya shirya Amina. Zinatu ta fito daga ɗakin daidai lokacin da Hamida take faɗin, magana fa nake miki Amina, gwara ki faɗa mini inda kika tsaya na samu yadda zan kare ki a gaban ya Jafar yau. A zafafa Amina ta ɗago daga nufar ɗakin mamanmu da ta yi niyya. Jakarta ta sauke saboda jidalin da ke kanta ba za ta iya saba da wannan nauyin ba. Manyan idanuwanta ta sauke kan Hamida tana faɗin, Hamida, Hamida, sau nawa na kira ki? Hamida na ‘yar dariya ta ce, kamar sau uku. Amina ta tare ta da ba ma kama ba ce, sau uku na kira ki saboda ki gane girman warning ɗin da zan miki. Hamida, ki fita daga rayuwata wallahi. Ina ruwanki da inda na je? Ina ce ke ba ga kin dawo gidan ba. Da kika faɗin kin kare ni gaban ya Jafar, na saka ki ne? Ke kika saka kanki kina ƙoƙarin kare abin da ba zai taɓa ƙaruwa ba Hamida. Ni Amina wa ke so na? A ba kullum Amina mai laifi ce a wajensa. Haka ma yaya, kowa ya baya faɗa min abin alkhairi a kaina. Daga babanmu sai baba malam ke so na. Sai Hajiya Baba da Hanneta, banda su faɗa min mai yaban Amina. Kin ga kuwa ko ice aka sama baki haka lalacewa yake, balantana mutum kamar ni. To bari ki ji na faɗa miki. Ni Amina Sa'idu Gusau kainuwa ce dashen Allah. Baki ko duka bai isa ya ga ƙarshe na ba, balantana ganin bayana. Saboda haka ki adana kalaman bakinki, ki kuma rufe min dattin bakinki. In kuma ba haka ba ki jira na ci na ƙoshi. In jidali kike nema, na rantse da wanda raina ke hannunsa, kin tara kin samu. Ta faɗa lokaci ɗaya tana girgiza ƙugunta kamar wacce take shirin dambe. Zinatu da ta fito tsayawa ta tana kallon ta. Hamida kuwa ci gaba dai da wankinta tana faɗin, Allah ya baki haƙuri, kya yi bayani in kika shiga hannun ya Jafar. Wani tsaki ta ja kafin ta duka tana ɗaukan jakar makarantarta tana faɗin, in ya zo kada ya bar Amina da rai, yau aka saba ko yau za a ƙare ta Hamida. Da duka na kisa da yanzu Amina ta daɗe a kushewa. Dum ta ji saukar dunƙulelen dundu a bayanta kafin ta ƙarasa maganarta. Dundun da ya sa sai da ta duka ƙasa kan jakarta tana banƙar baya saboda ta ji saukar dundum a bazata. Zainab ta ce, yauwa yaya, don Allah da ke ta, bari na karyo icen bishiyar nan ki dake ta da ita tunda ta ce duka baya mata komai. Ta faɗa tana nufar bishiyar da ke harabar wajen. Ai ko ba a faɗa ba ta san hannun da yake da wannan dindin ba tun yau ba. Tun bayan tasowarta ba ta iya haddace dukan kowa ba, da an dake ta ta ji zafi ya wuce shikenan ta manta. Amma duka ɗaya daga ɗaya hannun ba za ta taɓa manta yanayin ba. Ba ta cika duka ba, mai haƙuri ce, sai dai in ta saka hannu ta ɗuma maka dindinta har ka kwanta ba za ka manta da hannun ba. Hannu ɗaya mai kama da goma. Yaya ce, ita kaɗai ce Amina bata saba da dukanta ba, kuma dukanta ne kaɗai ke sa fitar hawaye a duk idanuwanta. Aba bai duka sai dai faɗa ko siya Jafar, sai dai su gaji su ƙyale ta za ta ihu, amma in ka duba ba fitar hawaye ko ɗaya. Amina akwai taurin rai da kafiya kamar kafiran farko. Ɗagowa ta idonta na cikowa da hawaye ta sauke akan fuskar yaya kamar an tsaga kara yadda kuka san 'yan biyu. Sai dai bambancin Amina yarinya ce, yaya kuma shekaru sun ja, aƙalla 49 a duniya, amma hatta shape ɗin fuskar su iri ɗaya ne. Ta fi Amina haske sosai, ita ɗin fara ce amma ba tar ba.
Cikin ɓacin rai take kallon Amina, rai ƙwaya ɗaya da tun da ta haife ta bata huta ba. Amina ta addabi kowa a cikin gidan da waje, bayan da ta bari ita kaɗai take so ja musu hawan jini da ciwon zuciya. Ita kaɗai ta fita zakka a cikin 'ya'ya 12 da ke cikin gidan. Kowa ya gama lafiya banda Amina. Kowa Amina ta gaji ta kai makura ga kau da kanta kan lamuran Amina. Tana kicin sanda Amina ta shigo, ta je duba wani maganin ciwon ciki ne ararraɓi da ta ajiye, cikin take juya mata. So take ta sha. Tun sanda yaran suka dawo suna faɗin ba su ga Amina ba, ta kasa magana. To me za ta ce? Wannan ba karon farko ba ne da Amina ta taɓa batan dabo a makaranta. Akwai lokacin da har an baza cigiya a gidan rediyo sai ga ta ta dawo, wai ta je birthday ɗin 'yar ajinsu. Ganin ta aka yi ma birthday. Baƙin ciki ma ya sa a baɗin su ya kama ta yi mata duka, amma bai sa ta daina ba. Amina kanta tsaye take aikata duk abin da ta ga dama. A ƙananan shekarunta duka ya zame mata sabo. Eh mana, gaskiya ta faɗa. Da duka na kisa da an kashe ta. Ita kam tun tana ɗaukan Amina aljanu gare ta har ta yadda ma kanta lafiyar ta ƙalau. Amina zakka take so ta zame musu cikin gidan nan da zuri'ar baki ɗaya. Ko da ta haife su kaf 'ya'yansu ba ita take rainon su ba. Balaraba ce maman su banda Jafar, duka 'ya'yanta ita take rainon su ta yaye su. An faɗa maka akai ba za ka taɓa cewa yaya ta haihu ba. Duka yaran gidan komai nasu mamanmu, komai yaran mamanmu mamanmu, kowa mamanmu. In ka ji yaya sai in mamanmu ta sako ta cikin shirgin su ne. Komai na tarbiyyar yaran da komai na rayuwarsu na hannunta ne. Sai in mata musu wani abun ne take sani daga baya. Ita kaɗai kaf dangin Sa'idu suna girmama Balaraba kuma sun saka mata suna ita mai karamci ce. Ta ci wannan suna domin maman kowa ce. Ba za ta ƙyale Amina ta zauta ta ba. Kullum kokenta kan ƙare ma Amina ne, maganar rauninta kan Amina ne. Ko da yaushe cikin nema mata taimako take, ganin take Aminar ba ita kaɗai bace ba. Kullum kalamanta kenan. Yaya ku daina ganin laifin Amina, a daina dukan min ƴa yaya, ba laifinta ba ne. Ku lura kamar Amina ba ita kaɗai ba ne. Ni dai ina zargin aljanu suka taɓa Amina tun tana ciki. Yaya ba zan taɓa barci ba sai na ga Amina ta dawo kamar kowace ƴa a cikin gidan da wata rana za ku yi alfahari da ita. Lokacin da take faɗar haka, kuka ne a cikin ranta da zuciyarta. Ta sha kuka har da majina kan Amina in ana dukanta. Haka za ta zo ta tare ta har ana samun ta tana faɗin, Jafar ka bari, kada ka sake taɓa ta na ce. Maman ki bar ni na illata ta kafin ta kashe mana uba da baƙaƙen halayyanta. Ita ta haifi Amina, amma wannan raunin maman Amina ke ɗaukansa. Bata cika mai da kai kan lamarin Aminar ba, tunda ba wata shakuwa tsakaninsu. Amma yau ta ji tana son ta nuna ma Amina ta bar musu zukata su huta. Ta dubi raunin mamarta a kanta, ko saboda ita ta sauya wannan baƙin halin nata. Kallon da take mata da kuma nuna wasu abubuwa ya sa hawaye suka cikar min ido. Amina na dafa baya ta buɗe baki ta ce yaya ki bata kai aya yayi ta kai mata mari. Wannan karon ya same ta da ƙarfi har sai da ya fito da Zulaihat daga ɗaki. Ta gudu Hamida ta bar wankin da sauri ta ƙarasa tana faɗin, yaya ki yi haƙuri. Har Zinatu da ta je karyo ice sai ga ta ta dawo. Wallahi ba da gaske take ba, ba ta ɗauka yaya za ta yi duka ba. Duk da rashin jin Amina yarinya ce mai shiga rai, sannan ƙaunar junansu a jininsu yake, koya wani abu ya samu ɗaya dukkaninsu sai sun ji wani iri. Amina na musu rashin kunya ƙunƙuni da sauransu suna zaguwa. In za a dake ta amma aka zo ana dukanta sun riƙa ba da haƙuri kenan. Hamida mai saurin kuka har da kuka take, sai an gama dukan ta zo tana ɗaga Amina sai ta kalle ta tayi dariyar dauriya da yaƙe da abin da take ta ce, wai kuka kike Hamida? Kuka fa, ki ma daina kuka, Amina ce. Amini na ce, ba dai mutum ba sai ta Allah. Hamida tana sharar ƙwalla takan dungure mata kai tana faɗin, to ki daina wasu abubuwan don Allah Amina, ba domin kowa ba domin Aba da kuma yadda muka zama zuri'ar gidan Bazanga. Amina a lokacin sai dai ta kalle ta tana faɗin, a'a fa ni ban san laifin da ake yawan faɗin Amina na yi ba. Abin da dai na sani shine Amina, Amina Sa'idu, haka Allah ya yi ta. Ko ta sauya shi, shi hali zanen dutse ne, komai zai sauya da mutum banda halinsa. Yayi ce ta katse ma Hamida tunaninta cikin ɓacin rai da wani baƙin ciki yayi ta rufe Amina da duka ta ko'ina tana faɗin, Amina yanzu abin da kika zaɓar ma rayuwarki sonan sai kike kamar yadda kike saka ma Abba ɗinku hawan jini, ni ma ki saka mun ko? Gidan uban wa kika je bayan an tashi makaranta? Duka sauran ƴan uwanki sun gaji da neman ki sun dawo saboda kin fita zakka a gidan nan, sai abin da kika ga dama kike yi ko Amina? Bin maza kika fara? Na ce bin maza kika fara? Wallahi ina tausayin ki, ranar da baƙin cikin ki zai kai Alhaji ƙasa. Ni ma kin saka kuka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Amina ki kashe miki huta. Na ce ki kashe miki huta. Amina bakinta bai yi shiru ba. Fadi take bana bin maza. Wallahi Amina ba ta bin maza. Ki yarda da ni yaya. Ta faɗa tana tsiyayen hawaye. Hawayen da dukan yaya ne kaɗai da kalamanta kan sa a ga fitarsu daga idanun Amina.
Bakinta ta bike sai da ya fashe cikin takaici ta ce, "Kina ƙara ɓata min rai, ina magana kina magana. Amina, bakinki na ɗaya daga cikin naƙasinki, bakinki baya iya mutuwa ko da girman laifinki ya fi girman duniya ne." Amina ta sharce jinin bakin tana faɗin, "Yi haƙuri yaya." Haka kawai take faɗa tana kuka sosai. Abu ɗaya ya fi tsaya mata a rai, cewa da yaya ta yi tana bin maza. Ta san tana da ƙafar yawo da bin gidajen ƙawaye, gayyar ko ba a gayyace ta ba. Amina sai ta je. Ta san tana da rashin kunya da kafiya da taurin kai da tsokana. Ta san ba ta da kirki wani lokacin, amma wallahi maza ba sa gabanta. Tsakaninta da su sai goge raini. Domin har yanzu Amina ba ta jin kunyar zagewa ta casa wanda ya yi mata. Shi yasa kaf ajinsu na boko da Islamiyya suke shakkarta. Ba ta duba jinsi, ita wanda ya ce mata kule za ta ce mai cas, amma ba ta bin maza. Ita ba 'yar iska ba ce. Gaba ɗaya jikin su Hamida ya yi sanyi. Amina na kuka tana faɗin, "Ki yi haƙuri yaya." Ita uwa daban take a cikin ranta. Tana jin ƙaunar Amina ta koma ruwan sanyi. Da yaya za ta daina damuwa a kanta, mamanmu za ta daina kuka a kanta, amma ko ta ɗauki alwashin a banza, da ta gama damuwarta za ta ji kamar ƙara mata wasu abubuwan ake yi. Wani lokacin ita kanta har mamakin irin taurin zuciya take, ko ta wani katakon albarka. Dukkan haƙuri suke ba ma yaya, bata ce komai ba sai ƙwallon da take sharewa. Zinatu ne ta ruga ɗakin mamanmu ta taso ta wacce take ƙurya. Sama sama ta ji Zinatu na faɗin, "Mamanmu, mamanmu." Bude ido dai tana faɗin, "Zinatu, me yasa kike tashe ni? Na san barcin yamma bai da kyau, kaina ke sara mu." Da sauri Zinatu ta ce, "Daman na san baki ji ba, yau yaya ranta ya ɓaci, gashi can tana kuka tana dukan Amina." Ai bata gama ba ta ingiza Zinatu ta duro daga kan gado, ɗan kwali a hannu, zaninta na neman faɗuwa ta fice da gudu. Zinatu ta bi ta ta kalla ta girgiza kai. Tana fita ta isa ga Amina ta rungume ta, tana ganin ta ta riƙe ta tana kuka take faɗin, "Mamanmu, don Allah ki faɗa wa yaya bana bin maza, wallahi bana bin maza. Gidan sayar ajinmu na je Amina Isa, kuɗi na je amsowa, na iske sun yi tafiya ba kuɗi a hannuna, sai na tako a ƙafa. Mamanmu, amma ki ji fa abin da yaya ke faɗa." Bata ƙarasa ba ta rufe mata baki cikin ran ta ce, "Ba sai kin faɗa ba, na san ki amini ni, ba za ki fara ba, ba halinki ba ne ba. Share hawaye daina kuka, matuƙar mamanki na raye, baki da hawaye har abada." Ta faɗa tana share mata ƙwalla cikin ƙauna. Yaya kaɗa kai ce ta bi hanyar ɗakinta tana faɗin, "Ki rinƙa samun waje a cikin ranki, kina faɗa ma Amina gaskiya, ko tana so ko ba ta so, ta fita zakka a cikin gidan nan." Ta masu sauraro, daga jin wannan littafi salonsa daban ne. Na zaɓi dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janab. Mu kasance a cikin shiri na gaba tun jin ya za ta kaya.